من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى اللهم وسلم عليه وعلى أزواجه أمهات المؤمنين والمؤمنات، وعلى صحابته السابقين الأولين، وعلى من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya da ya nuna mana wannan yammaci mai albarka. Yau muna 4 ga watan 1, miladiya shekara ta 2022, wanda yau muna 2 kenan ga watan Jumada Sani, hijira shekara 1443. Allah ya taro mu a wannan masallaci na School for Higher Islamic Studies da ke wannan unguwa ta Agege a wannan jiha ta Lagos, domin ci gaba da karatunmu na wannan babban littafi na Sahihu Muslim, wato littafin Imam Muslim bin al-Hajjaj, wanda ya tattaro a cikinsa ingantattun hadisai daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ɗai-ɗai-ɗai har sama da guda 4,000. Duk waɗannan hadisai kuma abin da suke karantarwa addini ne, umarni ko hani, kamar yadda addinin musulunci ya shar'anta. To alhamdulillah, yau insha Allahu ta'ala za mu ɗora ne a babin da yake magana a kan da'awa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda ya gwagwarmaya na kiran mutane zuwa ga addinin musulunci, da kuma kalubale da tsangwama da cin mutunci ko cin fuska wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fuskanta daga kafiran zamaninsa waɗanda suka kyamaci wa'azin nasa, ciki har da munafukan musulmi. Duka za mu ga irin abubuwan da wato ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma shawarwarin da wato sahabbansa suka bashi na ya jure ya yi haƙuri, saboda shi mai da'awa ne, tunda mai da'awa ne zai iya fuskantar kowace irin ƙalubale ta dalilin wannan da'awa. Wasu za su bijire masa saboda hassada, wasu za su bijire masa saboda sun yi tunanin su su samu mulki da girma, sai suka ga Allah ya ɗauke mulkin da girman kaf ya kai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka Imam Muslim ya ce babu fi du'a'in nabi sallallahu alaihi wasallama ila Allah wa sabrihi ala azal munafiqin. Wannan babi zai karantar da mu kiran da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi zuwa ga Ubangiji, Ya kirayi mutanen zamaninsa daki-daki zuwa ga Ubangiji. Sannan a cikin wannan ƙoƙari na yin kira zuwa ga Allah ya fuskanci cutarwa daga munafukan musulmi, kuma ya yi haƙuri ya jure. To Allah ka ba mu juriya. حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي ومحمد بن رافع وعبد بن حميد، واللفظ لابن رافع. قال ابن رافع: حدثنا، وقال الآخران: أخبرنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري عن عروة أن أسامة بن زيد أخبره أن النبي صلى الله عليه وسلم ركب حمارا عليه إكاف تحته قطيفة فدقية. Wato Usama ibn Zaid ya ba da labari ga Urwa. Shi Usama ibn Zaid kowa ya sani sahabi ne cikin manyan sahabban Annabi. Ba wai manya wajen shekaru ba, amma manya wajen daraja, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yarda da shi ƙwarai. Yana ɗan shekara 18 a shekarar da Allah aka rayuwar Annabi. Annabi ya naɗa runduna su je su yi yaƙi, cikin runduna har da Abubakar da Umar. Amma sai ya ce, Usama, kai ne jagorar wannan tafiya. Kaga darajarsa ce, da yadda Annabi ya yarda da shi, mai addini ne, mai amana ne, mai himma ne, mai kwazo ne, mai kishin addini ne. To shine yake ba da wannan labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam rakiba imaran alaihi ikafun. Manzo Allah ya hau wani jaki, shi ma jakin yana da sirdi a kansa, shine ikaf. Ta'tahu qatifatun fadakiyya, a ƙarƙashin wannan sirdin wato akwai wani abu kaman coat mai laushi haka nan, wanda aka ajiye don a ji daɗin zama a kai. Wa ardafa wara'ahu Usama, sai Annabi ya ce wa Usama, kai ma ka hau, jaki guda ne fa. Bayan Annabi ya hau ya ce wa Usama, kai ma ka hau baya na. Kaga wannan ya nuna halaccin ka hau doki, wani ya hau bayan ka akan wannan doki, wato ya hau dokin ta bayan ka. Ya halatta ka hau jaki, wani kuma ya sake hawa wannan jakin, ko biyu akan jakin, ba laifi ba ne a musulunci. Wa huwa ya'udu Sa'ad ibn Ubada, a lokacin manzon Allah zai kai ziyara ne wa Sa'ad ibn Ubada, ba shi da lafiya, fi Bani al-Haris bin al-Khazraj, wanda yake daga cikin Banu al-Haris dan Khazraj. Wa zaka kabla waqa'ati Badarin, wannan ziyara ta auku kafin ayi yaƙin Badar. Kafin ayi yaƙin Badar wannan ya faru. Hatta marra bi majalisin fihi aqaladun min al-mushrikina min al-muslimin wal mushrikin. Har Annabi ya je wani majalisi, wani majalisi da jama'a ke zama. To wannan majalisin ya haɗo musulmi da kafirai, duk suna taruwa a nan su zauna. Wataƙila ko dan alaka ta kasuwanci, ko dan dangantaka ta jini, ko dan dangantaka ta gari, ko ta abota da wani wannan, da kafirai dai da musulmi ana zaune wuri guda. Ba ma mushrikai ba, ba abadatul awsan, da ma waɗanda bayan ba sa musuluncin ma sun riki gumaka abin bauta. Wal yahud, kuma hadda Yahudawa, kaga wurin wato haɗin gambiza ne. Fihim Abdullahi bin Ubay, a cikin waɗannan mutane da ke wannan majalisi akwai Abdullahi bin Ubay bin Salul, ra'asul munafiqin, yana cikin wannan majalisi. Sannan kuma wa fil majalisi Abdullahi bin Rawaha, kuma a wannan majalisin akwai mutumin ƙwarai Abdullahi ibn Rawaha, wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya isar da sako na ban mamaki. Walamma ghashiyat almajalisu ujajat dabba, yayin da kurar Jakin da annabi ke kai ya isa wannan majalisi. Kun san kwafatar jaki yana tayar da kura ko? Musamman a tafiya a wuri mai sahara wanda babu ruwa sai dai tsagoron kura. To kurar tafiyar jakin na manzan Allah sai ya isa wajen su, suka ce me ke tada kura haka? Aka ce jaki ne wanda manzan Allah ke kai, kurar tafiyarsa ce wannan. Kamara Abdullahi bin Ubay anfahu. Jin wannan kawai sai Abdullahi dan Ubay ya rufe hancinsa. Wato yana son ya nuna dai ƙuran nan tana damunsa kenan. Bi rida'ihi, ya ɗauki hannun rigarsa ya rufe hancinsa. Sun maƙal, sai Abdullahi bin Ubay ibn Salul ya ce wa annabi, la takbaru alaina, karka cika mu da ƙura mana. Ka zo ka ta da mana ƙura, ƙura tana cutar da mu, karka cika mana ƙura. Wa sallama alaihim annabi sallallahu alaihi wasallama summa waqafa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kaman bai ji shi ba. Yana zuwa inda suke sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai kuma ya tsaye da jakinsa. Wa nazala fada'ahum ila Allah, ya sauka daga kan jakin. Ya ce taron jama'a, ina kiran ku zuwa ga addinin Allah, ni annabin Allah ne zuwa gare ku. Ku bi Allah ku samu tsira daga Ubangiji. Wa kara alaihim alqur'ana, ya karanta musu ayoyin alqur'ani. Wa qala Abdullah ibn Ubay, sai Abdullahi dan Ubay yana cewa shi ho musulmi ne, ko kuma lokacin kan ya musulunta. Sai ya buɗe baki ya ce wa annabi ayyuhal mar, ya kai wannan mutum, kamar dai bai san annabi ba. Kuma wannan kalmar tana nuna bai tabbatar da annabcin annabi ba, dan haka ya kira shi ayyuhal mar. Sai ya kai wannan mutum, la asana min hadha, baka da wani abun kirki wanda zaka yi wanda ya wuce wannan? Ai ma zaka kira mutane ba haka ya kamata kai ba. In kana ma taqulu hakan, kai ko ma da abin da kake faɗi gaskiya ne. Wala tu'zina fi majalisina, karka cutar da mu a wannan majalisi namu. Nan majalisin ya haɗa kowa da kowa, karka ka mana rigimar addini, karka ka mana rigimar bambanci. Waraji ila rahilik, ko ma ka je ka hau abun hawanka. Ba man ja aka minha minna faksus alaihi, duk wanda yake so ya ji abin da kake faɗa ya je ya same ka a can. Amma mu ya zaka zo nan ka kama mana magana da ba shi muke yi ba. Wakala Abdullahi bin Rawaha, Abdullahi bin Rawaha sai ya ce ikshina fi majalisina wa inna nuhibbu zalik. Abdullahi bin Rawaha ya ce ya Rasulullah, zo ka same mu a majalisinmu, ka faɗa cikinmu ka yi mana wa'azi, mu muna so, in shi baya so mu muna son ka riƙa zuwa. Fastabbal muslimuna wal mushrikuna wal yahud. Wannan magana sai ta haifar da musulmai suka kama zagin juna da kafirai da Yahudawa, aka koma dai rigima ta taso. Hatta amma an yatawasabu, sai da suka himmatu da za su fara kokowa da juna, za su kai wa juna hari. Walam yazal an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yahfazuhum. Manzo Allah ya ci gaba da ba wa kowa haƙuri, bai gushe ba yana hakurtar da su, yana sanyaya musu zuciya, yana ce a ni ban zo don ku yi faɗa ba. Allah kuma ya bashi nasara. Shedan din bai yi tasirin a kama dambe ba. Suka haƙura haka nan, sun maraki ba dabbatahu hatta da kala ala Sa'ad ibn Ubada. Dama mun gaya muku yana kai ziyara ne wa Sa'ad ibn Ubada ko akan hanyarsa ne wannan abin ya faru. Sai ya hau jakinsa ya tafi inda Sa'ad ibn Ubada ya duba shi. Fa qala ayya Sa'ad, yace ya kai Sa'ad. Bayan ya duba shi sai yake ce masa, yake ba shi labarin abin da ya faru akan hanyar tahowarsa. Yace ala tasma, alam tasma ila ma qala Abu Habbabun.
Baka ji abin da Abu Habbabin ya faɗa mun ba? Waye Abu Habbab? Yuridu Abdullahi bin Ubay, yana nufin Abdullahi dan Ubay dan Salul. Sai Sa'ad ya ce masa, me ya gaya maka? Ya ce kala kaza wa kaza, ya gaggaya mun maganganu masu muni. Na zo ina wa'azi, ka ji abin da ya gaya mun. Farko ina zuwa ya toshe hancinsa, ya ce ƙuran jakina da nake kai yana ɓata masa jiki. Sannan kuma ina zuwa wajensa ya ce kan ɓata masa jiki da ƙura. Sannan na biyu kuma na sauka na yi sallama, na gaishe su, na kira su zuwa ga addinin Allah. Sai ya ce ba ni da aikin kirki sai wannan, inda gaske ne abin da nake faɗi ma, in koma can inda jakina wanda ke son ya je ne ya je can ya same ni. Saboda haka wato Abdullahi ya bashi amsa. Sakamakon ba da amsan nan da Abdullahi ya bashi, sai kuma wato abu ya zo ya zamo rigima, da ƙyar da ƙyar na shawo kansu. Da ƙyar da ƙyar ka shawo kansu, ya ce da ƙyar na shawo kansu. Ya so ya tayar da rigima gaskiya. Kala sai Sa'ad ya ce wa Annabi, efi anhu ya Rasulallah wasfa, ka ɗauke kai daga shi ya manzan Allah, ka yafe masa, rabu da shi. Wato kenan kana buƙatan ka samu mai kaifin basira wanda zai riƙa taimaka maka akan abin da ya kamata kai a matsayinka na shugaba. Kun ga yanzu yadda ya zo ya gaya wa Sa'ad wannan magana, da Sa'ad bai da kaifin basira sai ya ce kawai ai wannan dama ɗan iska ne, ai abin da ya kamata kawai a je a nar a je a masa duka ko a ci mutuncinsa. To wannan me zai biyo baya? Kaga abin da zai biyo baya, za a ce Annabi ya fara da dukan mutane. Amma Sa'ad sai ya ce wa Annabi, ka yi haƙuri ya manzan Allah, ka kau da kai. Ka san abin da yasa yake maka haka? Ya ce to menene? Ya ce fa wallahi laqad a'taka Allahu allazi a'tak, Allah ya ɗaukaka ka da abin da ya ɗaukake ka da shi. Allah ya baka abin da ya ga dama ya baka. Ina son ka sani, duk duniya ba wanda yake tunanin cewa kai ne mai wannan daraja. So Abdullahi bin Ubay ibn Salul shi tun ya haɗa kai da mutanen Makka cewa da Madina cewa za su goyi bayansa, shine basaraken, shi za a zaɓa, shine mai darajar, ba kai ba. To kaga tun da ya zamo kai ne yanzu, to ya za a yi a cire hasada a wannan wuri? Walakadis talaha ahla hadhihi al-bahira, ya ce ina son gaya maka Abdullahi bin Ubay ya riga ya sasanta, ya yi yarjejeniya da suwa ahla hadhihi al-bahira, mutanen wannan gari na Madina, shine Bahira a nan. Ya riga ya yi sasanta da su, sun yarjejeniya an yatawajjahuhu wa ya'sabuhu bil isaba, cewa shi zai zamo sarki, su tabbatar masa da jagoranci, su karfafe shi, su yi masa biyayya da dukkan abin da yake da buƙata. Sun yi masa alkawari kuma za su yi masa wannan biyayya din. Saboda haka sai yanzu gashi abu ya zo ya juya, ba shi ba ne khalifa, ba shi ba ne shugaban, kai ne Allah maɗaukakin sarki ya ɗauka ya baka. Don haka tunda suka yi alkawarin za su taimaka masa a mulkinsa, sun yi zaton shi zai yi mulkin, shi ma ya yi zaton shi ne mai mulkin, sai abin ya juyo kuma gashi kai ne Allah ya baka. Shikenan wannan abin yana ƙona shi a zuciya, da ka yi abin faɗa zai yi faɗa da kai, ba ka yi abin faɗa ba zai yi faɗa da kai, duk abin da ka faɗa mai kyau ba zai goyi baya ba. Saboda haka tun da ka san lalurarsa ka rabu da shi, ka yi haƙuri. Alamma radda Allahu zalika bil haqqi allazi atakahu, to sai Allah ya maida wannan burin nasa ne ya zamo shine shugaba da gaskiyar da Allah ya baka na manzanci, ya sanya ka manzo, sharaka bi zalika, to wannan yasa yake maka hassada. Sharaka bi ma'ana hasada, yana maka hassada ne da wannan ɗaukakar da ka samu. Walizalika fa'ala bihi ma ra'aita, dan haka kaga abin da kaga yake aikatawa da kai ɗin nan, kar ka damu da shi. Fa afa anhu Fa afa anhu nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, annabi ya gamsu da shawaran Sa'ad, kawai sai ya kau da kai. A sai kana buƙatan waziri wanda in ka zo da fushi ma zai yi ƙoƙarin sassauta maka fushinka. Bayan mutum kana tare da malaminka ko kana tare da shugabanka ya zo da fushi, maimakon ka ba shi haƙuri ka faɗa masa kalmar da za ta taushi zuciyarsa, sai ka ce ai wannan dama ne na daɗe ina hango haka, ni tuntuni ma na fahimci wannan, kai ne ma dai kake da haƙuri da yawa. To kaga wanda yake faɗin wannan yana ƙara hura wutar fitina ne ko yana saukewa? To Allah ya kare mu. To Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah bai za a masa irin waɗannan mutane ba. Na ƙwarai ya za a masa masu ƙoƙarin lura da cin nasararsa ba faɗuwansa ba. حدثني محمد بن رافع حدثنا حجين يعني ابن المثنى حدثنا ليس عن عقيل عن ابن شهاب في هذا الإسناد بمثله وزاد وذلك قبل أن يسلم أو يسلم عبد الله. Wato wannan ya faru tun Abdullahi bin Salam bin Ubay ibn Salam bai musulunta ba, yana kafirinsa. To bayan da ya musuluntan kuma bata canza zani ba, yana cikakken munafiki ma shugabansu. Allah ka kare mu. حدثنا محمد بن عبد الأعلى بن عبد الأعلى القيسي حدثنا المعتمر عن أبيه عن أنس بن مالك قال قيل للنبي صلى الله عليه وسلم لو أتيت عبد الله بن أبي. An gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama muna baka shawara ko zaka nemi ganin Abdullahi bin Ubay kai masa wa'azi. Qala fantalaka ilayhi wa raqiba imaran, sai Annabi ya tashi ya je wajen Abdullahi bin Ubay, ya hau dokinsa ya tafi inda yake. Wantalakal muslimuna wa hiya ardun safha, musulmai ma suka taho tare da Annabi. Kun san kuma ƙasar Madina kasa ce mai gishiri, saboda haka saboda tsananin gishiri gishirin ta tsirai baya tsirowa a wajen balle a yi manya-manyan bishiyoyi. To a sai kenan sahara ne. Walamma atahu Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu Abdullahi ibn Ubay zai masa kira zuwa ga addini, sai Abdullahi ibn Ubay ya ce masa ilaika anni, ka rabu da ni. Abin da ya gaya wa Annabi kenan. Fa wallahi laqad azani natnu himar, ya ce wallahi ina rantse maka da Allah warin jakin nan naka ma ya cutar da ni. San me zaka zo ka kamo wannan jaki mai mugun wari, warin yana cuta min, don Allah tafi ka bani waje. Qala fa qala rajulun min al ansar, wani mutum cikin mutanen Madina sai abin ya bata masa rai, dan shi musulmi ne mai imani, sai ya ce wa Abdullahi bin Ubay wallahi la himaru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam adyabu rihan min. Yace wannan maganan kake ga Annabi, na rantse da Allah kamshin jakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kamshin jikinka. Jakin Annabi kamshin sa ya fi ka kai, kamshin jikin jakin Annabi ya fi kamshin jikinka. Qala faqadiba li Abdullahi rajulun min qaumihi, sai wani cikin mabiya Abdullahi kuma ya fusata, ya ce yanzu zaka hada shugabanmu da jaki, ka ce jakin annabin ku ya fi shi, ko kamshin jakin annabin ku ya fi kamshin sa? To mu ba za mu yarda ba. Qala, to yana faɗin wannan shi magoyin bayan Abdullahi bin Ubay, wa qadiba li kulli wahidin minhuma ashabuhu, kowa sai magoya bayan sa ya tada, suka tada kayan baya. Magoya bayan Annabi sun tada kayan baya, magoya bayan Abdullahi bin Ubay ibn Salul suma sun tada kayan baya, kowanne an fusata. Qala fa kana bainahum darbun bil jarid, sai suka fara ɗaukan ganye suna bugun juna da shi. Wa bil aidi, wasu da hannu, wa bin ni'ali, wasu da takalmi. Kala fa balagana annaha nazala fihim wa in ta'ifatani min al mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Sai ce to sai aka ba mu labarin cewa wannan aya da aka saukar a cikin sura ta Hujurati aya ta 9 akan waɗannan bayan Allah ta sauka, wannan rigimar da aka so a yi. To a sai kenan kun ga Annabi ya fuskanci ƙalubale iri-iri da tsangwama.
Yanzu idan ka je ka faɗi gaskiya a wani wuri, sai a ce kai ka tada rigima. To annabi aka fara yi wa wannan. Babu qatlu Abi Jahalin. Wannan babi zai karantar da mu yadda aka kashe Abu Jahal. Abu Jahal ya yi faɗa da addini ƙwarai, har an kai matsayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waye zai je masa maganin Abu Jahal? Kuma kowa ya sani Abu Jahal mutum ne wanda yake da ƙarfi a wancan lokaci a cikin mutanensa, yake kuma nuna tsananin kiyayya ga addinin musulunci da dokokin Allah. حدثنا علي بن حجر السعدي أخبرنا إسماعيل يعني ابن علية حدثنا سليمان التيمي حدثنا أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man yanzuru lana ma sana Abu Jahal, man yanzuru lana ma sana'a Abu Jahal, wa zai duba mana abin da Abu Jahal yake aikatawa, yana cutar da addini. Fandalaka ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud sai ya ce bari in je in duba. A sai kenan lokacin kamar annabi ya ji a jikinsa an kashe Abu Jahal, musulunci ya yi galba a kansa. Wa wajadahu qaddarabahu ibna Afara'a, sai je ya samu Abu Jahal, ƴaƴan Afara'u yara biyu ne na Afara'u, tuni sun buge shi sun kashe banza, hatta baraka ko kuma barada, har ga Abu Jahal nan kwance ceme ceme a ƙasa, baya iya komai. Shine barakan, an ce barada kuma gashi nan matacce ga gawarsa a kwance. Qala fa akaza bi lihiyatihi, shikenan sai Abdullahi dan Mas'ud ya kama gemu Abu Jahal. Fakala ya ce masa, anta Abu Jahalin, kai ne Abu Jahal? Duk faɗan da kake da addinin musulunci yau kwana ya kare. Fakala wa al fawqa rajulin qataltumuhu, ya ce ku jama'a kuna ganin wanda suka kashe Abu Jahal suna da wani zunubi ne? Ai ba su da zunubin komai, akwai lada ma da za su samu a wajen Allah. Aw qala qatalahu qaumun, ko kuna tsammanin mutanen da suka kashe Abu Jahal za a tuhume su da wani laifi? Babu, domin sun kashe kafiri ne mai fada da addini a lokacin. Kala wa kala Abu Mijlas, Abu Mijlas ya ce kala Abu Jahalin law anna gaira akarin katalani. Abu Jahal ya ce ni duk dai an kashe ni ba nadamar mutuwan nake ba, dan na san kwana na ya kare, amma ina ma da ba 'ya'yan manoma ne suka kashe ni ba. Kamata a ce 'ya'yan talakawa manoma makiyaya masu bin dabino su ne za su kashe ni, domin 'ya'yan Afara'u duk sana'a su noma ne da kiwo. Yace ina ma da wasu mutane ne na daban masu daraja suka kashe ni, ai da ya fi mu, da zan yi suna. Amma a ce waɗannan 'ya'yan talaka su za su kashe ni? حدثنا حماد بن عمر البكراوي حدثنا مؤتمر قال سمعت أبي يقول حدثنا أنس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يعلم لي ما فعل أبو جهل. Annabi ya ce wa zai nema mun sanin me aka aikata ko me Abu Jahal ya aikata. Bi misali hadisi Ibn Ulayya wa qawlu Abi Mijlas kama zakarahu Isma'il, kama yadda Isma'il ya ambata shi. Babu qatlu Ka'ab bin al-Ashrafi tagut al-Yahud. Wannan babi zai karantar da mu yanda aka kashe Ka'ab bin al-Ashraf, wadda dama shine abun bautan Yahudawa a zamanin Annabi. Akwai Ka'ab bin Malik, wannan sahabi ne, amma Ka'ab bin al-Ashraf babban malamin Taurati ne, sai dai kuma ya ajiye ilimin gefe, ya mai da ilimin hanyar neman kuɗi. Saboda haka sai da ya wayi gari duk hukuncin da Annabi ya faɗa sai ya warware. In Annabi ya ce a kawo Taurati, sai Sai a kawo Taurati, tunda ba da Larabci ba ne, sai ya canza wa Tauratin ma'ana a fassara. To shi ake kira Ka'ab bin al-Ashraf. Shi yasa Imam Muslim ya ce masa dagutul Yahud, gunki ne na Yahudawa. حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي وعبد الله بن محمد بن عبد الرحمن بن المسور الزهري كلاهما عن ابن عيينة، واللفظ للزهري. حدثنا سفيان عن عمرو سمعت جابرا يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لكعب بن الأشرف: وإنه قد عاذ الله ورسوله. من الله صلى الله عليه وسلم يتي: من لكعب بن الأشرف، وزي من ماغنن من لكعب بن الأشرف، وزي من ماغنن كعب بن أشرف، فإنه قد آذى الله ورسوله. Wallahi Ka'ab bin al-Ashraf ya cutar da Allah, ya cutar da manzon Allah. Wa qala Muhammad ibn Maslama, Muhammad ibn Maslama jarumin sahabi ne cikin sahabban Annabi. Sai ya ce wa Annabi: ya Rasulullah, atuhibbu an aqtulahu, kana son in je in kashe shi? Qala na'am. Nabi ya ce ƙwarai, ina son wanda zai iya kashe shi, don rayuwarsa ba ta da amfani, yana cutar da Allah, yana cutar da manzan Allah, sai mu faɗi hukunci ya warware. Saboda an yadda ya san ilimin attaura, abin da Allah ya faɗa a attaura ya jirkita masa fassara. Da wannan irin mummunan fassaran kuma yana da mabiya masu ɗimbin yawa, sun dame mu. To mutuwansa alheri, dan ba malamin Allah ba ne. Qala idan li la akul, ya ce to ya manzo Allah, kai mun izini, amma abin da nake so ka bani izini, duk abin da zan je in faɗa masa da sunanka ka yarda kai ne kace in faɗa. Saboda kan san an ce alharbu khud'a, ko yaki dan yaudara ne, idan baka sa yaudara a yaki ba baka cin nasara. Duk wanda zaka yaka an yarda ka yaudare shi, to zan je da sunanka in yi maganganu. Kala kul, Annabi ya ce na yarda, je ka gaya masa duk abin da zaka faɗi, kuma ka faɗa ka ce da ra'ayina ko da umarnina ko da sunana ko da kaza, duka kar ka damu. Fa atahu fa qala lahu, sai ya zo ya samu Ka'ab bin al-Ashraf, shi wa kenan? Muhammad ibn Maslama. Yace masa wa zakara ma bainahuma, ya ambata abin da ke tsakanin su, wa kala inna hadha ar-rajul kad arada sadaqatan, ya ce wannan mutumin yana son sadaka, wa kad anana, mu kuma ya wahalar da mu, mun gaji. Kun san wa yake nufi? Yace manzon Allah yana son a yawaita ba da sadaka, ya ce a ba da sadaka a yi addini, a ba da sadaka a gina masallaci, a ba da sadaka a gina makaranta, a ba da sadaka a taimaki mabukata, a ba da sadaka a taimaki marayu, a ba da sadaka na rakuman yaki, a ba da sadaka a ciyar da mayaka. Kai ya gajiyar da mu fa. Sai kawai bin al'ashar ya yi dariya ya ce ai dama na gaya muku ba Allah ya aiko shi ba. Shine ma'anan kad anana, ya gajiyar da mu. Falamma sami'ahu qala wa aidan wallahi la tamillannahu. Ya sake cewa kuma wallahi ina maka rantsuwa da Allah, wato kusan duk mutane ba wanda yake wato murna da shi, domin kuwa sai ya ce masa zai sake kallafa muku abin da sai kun gaji da shi kun tsawata masa. Barin gaya muku in dai wannan ne. Kala inna kad ittaba'nahu al'an, mun riga mun bi shi, wa nakrahu an nada'ahu hatta nanzura ila ayyi shay'in yasiru amra. Yace amma ka san mun riga mun bi shi, to ba ma san mu rabu da shi, za mu yi ta bin sa har sai mun ga inda al'amarinsa zai kare, amma gaskiya ba mu yarda da shi ba mu ma. Qala sai ya ce wa qad aradtu an taslifani salafan, ya ce saboda haka ina son ka mun lamuni na wani abu. Qala fama a tarahanani Yace me kake so in baka jingina? Kala ma turid. Me zaka bani jingina? Kala ma turid. Yace me kake so? Kala tarhanani nisa'ukum. Yace to in kuna son ba ku bashi, ku bani jinginan matanku. Ana ba da jinginan mace ne? To shi ka abin hajar ya ce ku bani jinginan matanku. Kala anta ajmalul arab. Yace a ai kai in aka baka jinginan mace ba za ta koma ba kuma. Dan kana daga cikin kyawawan larabawa, tana ganin ka za ta ce ba za ta koma inda ta fito ba. A nurgino kana sa'ana, ya za mu baka matan mu kuma? Qala lahu tarhanuni auladakum, to ku bani jinginan ƴaƴanku. Qala ya ce a'a, yusabbu Ibnu ahdina wa yuqalu ruhina fi waskaini min tamrin. Yace muka yi haka nan za a zagi ƴaƴanmu bayan mun mutu, a ce da Allah wace daraja kai da ubanka ya ba da jinginan ka saboda wasaki biyu na dabino? Dabino ne kwando biyu, amma sai da ya ba da jinginan ka, ai baka da wata daraja. Walakin nuri'inuka lil umma, ya'ni as-sala. Yace sai dai mu za mu baka jinginan takuban mu, ka ba mu abin da muke so. Takuban mu dai mun yadda za mu baka kayan fada da sauransu. Kala fa ni'ima, ya ce a to na yadda. Wa wa'adahu an yatiyahu bil haris, ya ce masa to in ka je ka zo da haris. Wa abi Abbas bin Jubair bin Jabarin, da abi Abbas dan Jabar, wa Abdul wa Ubad ibn Bashar, da kuma Ubad dan Bashar. Qala faja'u fad'ahu laylan, suka zo sai aka kira wato Ka'ab bin al-Ashraf cikin dare. Fa nazala ilaihim. Qala Sufyan, sai ya zo ya sauka gare su. Sufyan ya ce qala gaira amrun qalat lahu imra'atuhu. Shikenan suna zuwa sai ce gaira amrun, banda amru a ciki. Qala lahu imra'atu, sai matan shi Abu Sufyan abun nan Ka'ab bin Ashraf tace masa kai mai gida, inni la asma'u sautan ka annahu sautu damin. Yace gaskiya ina jin wani sauti a kunne na kaman zuban jini fa, anya ba jini za a zubar ba kuwa? Ya nake jin wannan a kunne na haka? Kala sai ya ce mata a'a, ba wani maganan jini, ai waɗannan masoya na ne. Innama hadha Muhammad ibn Maslama wa radi'ahu wa Abu Na'ilata. Yace waɗannan mutum uku ne nace su zo, shine Muhammad ibn Maslama da kuma wanda ya raine shi da kuma Abu Na'ila. Sun zo ne saboda sun gaji da abin da Muhammad ke gaya masu, ki bari kawai zan baki labari. Innal karima law du'iya ila da'anati laylan la ajaba. Yace kuma kin san babban mutum iri na, ko da za a kira ni dan a je a soke ni ne cikin dare zan amsa. Kala Muhammadu inni idza jaa fa sawfa amuddu yadi ila ra'sihi. Sai shi Muhammadu ibn Maslama ya ce wa abokan tafiyarsa biyu, in ya zo to ku sa ido kawai ku kalli yadda za mu yi, zan mika hannuna in riƙe kansa kamar ina nuna masa ƙauna. Fa iza stamankantu minhu wa dunakum. Yace to idan kuka ga na yi galba na riƙe kansa da kyau, to ku karasa shi, domin annabi ne ya umarce mu mu zo mu kashe shi. Qala falamma nazala nazala wa huwa mutawashshihun. Lokacin da ya sauko shi wa kenan Abdullahi bin Ubay, abin nan kai Ka'ab bin al-Ashraf ya sauko a cikin kaman wani damuwa haka. Faqalu najid min karihan tayyibin. Sai shi Muhammad ibn Maslama ya ce kai ranka daɗe, wannan wani irin turare ne a jikinka haka? Wani irin kamshi muke ji a jikinka haka? Qala na'am, ta'ti fulana hiya a'taru nisa al-arab. Yace a ai dole ka san kamshi na ba mai irinsa a kasan nan, a kasan wacce ce matata ba, ai ta bi kowace mata ba larabiya sanin turare mai kamshi. Da haka ita ta feshe ni, ita ta sa mun waɗannan kayan ni'ima ɗin. Shikenan qala fata'azzal li an ashumma minhu. Sai Muhammad ibn Maslama ya ce da Allah amun izini in zo in rungume ka In shaki wannan kamshin turare din. Kala na'am, ya ce a ba laifi. Fashamma, ya je ya shaki kanshin turare. Fatanawala fashamma, ya rungume shi ya sake shaka. Sun maƙal, kaga sai Ka'ab ya samu nutsuwa, daraja ta zo gare shi a ganinsa. Sun maƙala, sai ya ce, a ta'azana li an out, kai mun izini in sake shakan kanshin nan, abin ya kai mu inda ya kai. Kala, sai ya ce fastamkana min ra'atihi. To da yayi nasara ya riƙe kansa da gaske, tunda umarni ne na annabi ko? Sun makala duna ku, ya ce to ku hau aiki. Kala faqataluhu, sai aka kashe shi. Kun ji yanda aka kashe Ka'ab bin al-Ashraf kenan, saboda yana tamun al'ummar musulmi, yana warware da'awa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa musulmi, wannan yadda addinin musulunci yake kenan. Ita darajar da Allah ya yi wa addinin musulunci ya fi jinin kowa a duniya. Duk wani abin da zai sa a raba musulmi da addininsa, to addini ba a compromising ɗinsa da komai. Rayuwarka ba ta kai addini muhimmanci ba. Da ka rasa addini, gwanda ka rasa rayuwa. Rayuwar 'ya'yanka bai kai addini muhimmanci ba. Da ka rasa addini, gwanda 'ya'yanka ka rasa su kaf. Matanka martabarsu ba ta kai addini ba. Da ka rasa addini, gwanda ka rasa matanka gaba ɗaya. Dukiyarka ba ta kai addini ba. Da ka rasa addini, gara ka rasa dukiyarka gaba ɗaya. Wannan haka aka yi a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ba da rayuwarsu, suka ba da lokacinsu. Kuma duk mutumin da yake cutar da addini, idan an kashe shi to an yi gyara. Babu wani kotu ta Allah da za ta zo ta ce ai an cuce shi, ya kamata ai tun da ra'ayi ne a ƙyale shi, ko kuma a'a ya kamata a ce an je an yi masa shari'a, ko an yi masa kaza, ko an yi masa kaza. A'a, duk wanda aka ce da kai yana cutawa addinin musulunci, to ina son tabbata muku ƴan uwa musulmi, idan an kashe shi an yi gyara, ba a yi barna ba. Idan aka bar shi kuma ya ci gaba da barnar, to ba a ba da ‘yanci ba, an cutar da addinin musulunci. To muna fata Allah ka kare mu. To banda wannan, akwai abin da yake ta faruwa, yake ta yaɗuwa, wanda gaskiya ba ni da ba na jin daɗin abin, kuma ba ra'ayina ba ne, ba na kuma goyon baya, amma akwai rejoinders da ake yi wasu lokuta akan abubuwa a addini, yana cutarwa fiye ma da ɓarnar da ake ganin mai ɓarnan yayi. Akwai wani malami da ya fito har ya rubuta littafi, yana son ya gaya wa duniya iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da mahaifiyarsa da mahaifinsa suna wuta. Kuma sai abin ya zama hadisul ahad, shine ke yawo gaba ɗaya a social media a cikin al'ummar musulmi, musamman na arewacin Najeriya. Kowa kaga zai yi rubutu, wannan abin zai magana a kai galibi. Wasu su yi Allah wadai da wannan abun, wasu su ce sun goyi baya suna maso ilimi ne, wasu su ce shine hakikanin sunnan Annabi, wasu su ce Allah ya tsine ma wanda ya ce iyayen Annabi na wuta. Kowa dai da irin maganarsa. To wannan abun ba shi da daɗi ko kaɗan. A gaskiya ‘yan uwa musulmi, bayan mutum ya samu tarin ilimi, Yana bukatan kuma ya san uslubu da'awa. Wato uslubu da'awa, ka lura da abin da shi aka fi buƙata ka faɗa wa mutane, ka lura da abin da shi ne zai amfanar da al'umma ka gaya musu. Ku ɗauko misali guda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ma sahabinsa wanda ake kira Mu'az. Annabi ya ce wa Mu'az, ya Mu'az, atadari ma haqqullahi 'ala al-ibad wa ma haqqul ibadi 'ala Allah? Ya Mu'az, ko ka san menene haƙƙin Allah akan bayi, kuma menene haƙƙin bayi a wajen Ubangiji? Faqala Mu'azu, Allahu wa rasuluhu a'lam. Yace ban sani ba manzon Allah. Allah ne ya san haƙoƙinsa a kan mu, kuma ya san haƙoƙinmu da muke da shi a gare shi, sai kuma kai manzansa. Amma ni Mu'az da ka tambaye ni ban sani ba. Qala, sai annabi ya ce wa Mu'az, haqqullahi 'alal ibad an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a. Hakkin bayi, hakkin Ubangiji akan mu bayi shine duk mu bauta masa, kar mu yi masa tarayya da komai, mu tabbatar da tauhidi, mu kadaita Allah da bauta. Shine gincikin abin da Allah ke nema a wajen kowane ɗaya daga cikin bawan da ake kira bawa. Sai ya ce wa haqqul ibadi ala Allah, hakkin mu bayi kuma a wajen Ubangiji, Allah yu'azziba man la yushrika bihi shay'a. Shine Allah ya yi alkawarin duk wanda bai yi wa Allah shirka ba, ko yayi ya tuba ya zama mai tauhidi kuma bai sake koma ga shirka ba har ya mutu yana mai tauhidi, to Allah ya masa alkawarin ba zai azabtar da shi ba. Kaga ana cewa baka yi shirka ba, ba yana nuna baka yi wasu zunubai ba ne, ka yi wasu laifuka, amma matukar dai ka mutu ba shirka, to Allah ya ce haƙƙi ne a kansa, ba zai azabtar da kai ba. Kala, sai Mu'azu ya ji daɗi da wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ji daɗi ƙwarai. Sai ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, afala ubashiran nas? To ba zan yi albishir wa mutane wannan ba? Jama'a, wannan labari mai daɗi ne ko marar daɗi? Amma annabi sai ya kalli illar da za ta iya haifarwa a wannan lokaci in an faɗa wa mutane, mutane fa irin na zamanin annabi sahabbai, tana iya yiwuwa su yi dogaro da wannan hadisi su aikata wasu ayyuka na ɓarna wanda ba shirka ba. Tana yiwuwa su yi dogaro da wannan hadisi su yi kasala wajen ayyuka muhimmai wanda ba tauhidi ba, wanda in sun yi zai taimaka masu, dan kawai sun gamsu in ba shirka mutum zai tafi aljanna. Saboda gudun kada su yi wannan kasalar ko kar su afka cikin wasu saƙon da ba shirkan ba, zuciyarsu kuma tana natsa cewa za su shiga aljanna matuƙar ba su yi shirka ba. Sai annabi ya ce wa Mu'azu, la tubashirhum, kar ka faɗa. Fa yattakilu, mutane za su yi dogaro da wannan suke aiki. To wannan alheri kenan. Amma annabi ya ba da umarnin kar a faɗi. To wani zai ce, to tunda annabi ya ce wa Mu'azu kar ya faɗi, ya muka samu hadisan a littafi? Kwarai da gaske, bayan annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, Mu'azu kafin ya mutu sai ya ce to ba zan ɓoye wannan ilimin ba, tunda annabi ana ni faɗi na wani lokaci, yanzu ya kamata in faɗa, sai shi ma ya faɗa. Amma dai ya riƙe karatun na wani lokaci, ko bai riƙe ba? Good. To yanzu ni sama da shekara nawa a tafsiri na a Bauchi, lokacin da ake kyautar da aljanna wa mutane, kyautan aljanna yake bayarwa, sai na kama wa'azi akan tauhidi da ƙarfin gaske a tafsirin da malam ya tura ni, Sheikh Muhammad Sani Alhaji a Jingir, shugabanmu na majalisar malamai na wannan ƙungiya ta jama'a ce za ta yi kamata sunna. Ina karatu nake cewa mutane ba wata dangantaka da kake da ita ko da waye a duniya wacce za ta taimaka maka gobe kiyama a gaban Allah, matuƙar ka mutu kana shirka za ka shiga wuta. Kowane ne kai. Na kawo hadisin da annabi ya fassara ayan da Allah ya ce masa wa anzir ashiratakal aqrabin, kai gargaɗi wa danginka makusanta. Ya riƙa kiran kabilarsa, ya kira haulansa, ya kira iyalinsa, ya kira yarsa, ya ce mata me kike so, abinda duk nake da shi na dukiya ki tambaya in baki, amma ki kuɓutar da kanki da bin tauhidi don ba na iya maki maganin komai gobe a gaban Ubangiji. Na ce to ga Fatima nan, ‘yar Annabi sallallahu alaihi wasallama, matan Sayyidina Aliyu, Annabi ya kira ta da murya guda a cikin Buhari, yana ce mata sallini ma shi'iti min mali, ki tambaye ni abin da kika ga kina so a dukiyar da Allah ya bani, wa ankizi nafsaki minan nari la ughniya anki min Allah shay'a, amma ki kuɓutar da kanki daga wuta, bana iya miki maganin komai a gaban Allah. A wannan lokaci na karanta hadisin nan nace kai barin gaya muku, ya zo sahihi a cikin Sahihu Muslim, anna rajulan ja'a ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa annabi ya rasulullah aina abi? Ya ce ma manzon Allah babana ya mutu ina yake? Annabi ya ce masa inna abaka finnar. Annabi ya ce an sanar da ni babanka yana wuta. Falamma kaffa, yayin da mutumin ya juya, wasu hadisi suka ce sai annabi ya ga damuwa a fuskansa, sai annabi ya ce ya kira shi, sai ya ce ya dawo. Da ya dawo sai annabi ya ce masa inna abi wa abaka finnar, ya ce ai da babana da babanka suna wuta. To kaga wannan ya kai kololuwar ka rasa ma me zaka ci. Hadisi ne a cikin Sahihu Muslim a Kitabu Tauhid. Annabi ya ce da babana da babanka suna wuta. Amma sai nake cewa mutane a Bauchi ba wajen daɗin faɗin wannan hadisin nake yi ba, amma ina gaya muku ne a babun lalurar cewa tsayawa akan tauhidi shi kaɗai ne hanyar shiga aljanna. Wanda duk bai da tauhidi, duk wani aikin alherin da kake tuna yayi ba zai kai shi aljanna ba. Sai na wuce. To yau idan mutum ya zo ya ɗauko wannan hadisin sai ya ce bari ma ya buga littafi ya tallata wa duniya cewa iyayen annabi na wuta, shi zai yi littafi akan wannan. Sai in ga kamar bai ma tausaya wa kansa ba, bai ma tausaya wa manzon Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Muslim ya rawaito hadisi, kuka fa da hawaye. Abinda ya sa annabi ya ta kuka da hawaye, hadisin yana cikin Muslim. Wataran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya wuce wato ta garin Makka, sai aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kuka, kuka mai tsanani akan kabari, yana kuka, kuka mai tsanani. Wato sakamakon wannan kukan da Annabi yake yi, sahabbansa ma da suke tare da shi sai da suka yi kuka. Manzon Allah ne yake kuka, sahabbansa sai da suka yi kuka, kamar yadda hadisin ya zo a cikin Sahihu Muslim, ruwayan Abu Huraira, yana cewa zaran nabiyu sallallahu alaihi wasallama kabara umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa. Babaka yayi kuka, wa abka man haulahu, waɗanda ke tare da Annabi ma cikin sahabbai wallahi kuka suka yi ta yi. A wani ruwaya wanda ba Musulun ba, Annabi ya ce, me yasa kuke kuka? Suka ce, ya za ba za mu yi kuka ba kake kuka haka ya manzan Allah? Ai dole kukan ka ya sa mu kuka, manzan Allah. Fakala, sai Annabi ya ce, ni ko abin da yasa nake kuka, ista'azantu rabbi fi an astaghfira laha falam yu'zan li. Yace kabarin mahaifiyata ce wannan, na nemi Ubangiji na yi mun izini in nema wa mahaifiyata gafara, bai mun ba, shi yasa nake wannan kuka. Wasta'azantuhu fi an azura kabaraha fa azina li. Sai na nemi izinin sa, to ka mun izini in ziyarci kabarin, in je in ga inda mahaifiyata take kwance. Sai Allah ya mun izini. Fazuru al-qubura fa innaha tudhakkirakum al-maut. Annabi ya ce don haka ɗan uwa musulmi, ku riƙa ziyartar kabari, ku ziyarci makabarta, ziyartar makabarta za ta tunatar da ku mutuwa. To abin da nake so in dawo kai shine, shin jama'a, kukan nan da manzon Allah ya yi da ba ba shi dama ya nema wa mahaifiyarsa gafara ba, in ku kuna wurin za ku yi kukan? Ba za ku yi ba? Wannan damuwar ba za ta dame ku ba? Wannan ba zai sa ku tuna ina ne makoman iyayenku ba? To yanzu wanda ya taya Annabi damuwan nan da ya sa Annabi kuka, ko me iliminsa, ya rubuta littafi ya tallata wa duniya ya ce ku gani iyayen Annabi na wuta? Ilimi ne wannan? Bin sunnan Annabi ne wannan? Son Annabi ne wannan? Shi ya fara ganin hadisin a duniya? Sannan kuma idan yau ka buga littafi za ka yaɗa wa duniya ka ce iyayen Annabi na wuta, duk malamin da ya san me yake yi, in ya zo kan wannan hadisi sai ya yi sharhinsa kamar yadda Annabi ya faɗa sai ya wuce. Amma idan kana son ka rubuta littafi wanda zai amfanar da duniya, jama'a, ba mu da abubuwa da yawa, darussa iri-iri, babi na ilmummuka masu yawa da za mu rubuta mu amfanar da 'yan uwanmu? So ba wai wannan shine ilimi ba, kuma kan ka gani mun gani, kan ka karanta mun karanta, amma in kuka bibiyi littattafai na malaman musulunci, ba wanda ya ɗauko wannan topic ɗin shi kaɗai ya ce wa duniya iyayen Annabi na wuta, gashi na littafi akan wannan, babu. Sai dai in karatu ya zo kai a cikin littattafai sai su ce to iyayen Annabi na wuta kamar yadda Annabi ya faɗa. Amma ba su tsanantawa, ba kuma damuwarsu ne su tallata wannan wa duniya ba. Sannan kuma abu na biyu, duk abin da yake da tawili, to.
To ya kamata ka ɗauko mafi sauƙi a cikinsa. Yanzu dai muka karanta hadisi na Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma wannan mutumin, inna abi wa abaka me finnar, hadisin Anas bin Malik. Babana da babanka suna wuta. Amma malamai da suka zo nan suka ce to wai su wane ne iyayen annabi? Kuma menene ka'idar Allah ta azabtar da mutum? Bayyanannen ka'idar Ubangiji na azabtar da mutane shine me? Ka'idar Ubangiji kan yi azabtar da kowa sai ya ce a maka gargaɗi ka ki ji. Har ma Bahaushe ya ari wannan uslubin yana cewa in kunne ya ji, to kunnen da bai ji ba abin da duk ya same shi fa, to yana da hanzari. To iyayen annabi kaf da mahaifiyarsa da mahaifinsa, mahaifinsa kan tun yana cikin mahaifiyarsa ma Allah ya karɓi rayuwarsa, na haka bai samu wa'azin annabi ba, haka ne? Uwarsa kuma ta haife shi ba daɗewa kafin ya zama manzo, yana ɗan shekara 6, ita ma Allah ya karɓi rayuwarta. Bai kuma zama manzo ba sai bayan shekara 40 da haihuwa. Don haka ita ba ta san ɗanta annabi ba ne, balle a ce ta ki yin imani da shi. Babansa bai san ɗan da ya haifa annabi ba ne, balle a ce ya ki yin imani da shi. Jama'a, magana na haka ne ko ba haka ba? To Allah mai girma ɗaukaka kuma a cikin Alƙur'ani mai girma, Suratul Isra'i, yana cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta me ba za mu azabtar da ba al'umma ba sai mun aika masu manzo sun kibi. To wane ne manzon mahaifiyar annabi? Wane ne manzon mahaifin annabi? Da za mu zo mu nace mu ce sai mun tura su wuta. To hadhihi al-ayatul karima fiha tasrihun bi anna Allah ta'ala la yu'azzibu ahadan hatta yanzurahu ala alsinati rusulihi alayhi salatu wassalam. Kaga wannan aya ta bayyana mana balo-balo Allah ba zai azabtar da kowa ba sai in ya sa an masa gargaɗi ta harshen manzanni, sai mutumin ya ki bi, to sai ya cancanci azaba. Kuma wannan ba ita kaɗai ba ne, tana da nazair, tana da makamantanta a cikin Alƙur'ani wurare da yawa. Daga ciki akwai Suratun Nisa. Allah yana cewa rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi me 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Allah ya ce mu aiko manzanni mubashirina wa munzirin, suna albishir wa mutane da suka bi Allah za a kai su aljanna, suna gargaɗi mu waɗanda suka bijire za su shiga wuta. Shi yasa muka aiko manzanni. Don me ya Allah? Ya ce li Allah ya kuna linnasi ala Allahi hujja, dan kar mutane su samu hujja akan Ubangiji. Ba'da rusuli, bayan ya aiko da manzo, idan baka bi ba baka da hanzari. Amma idan ba aiko da manzo ba fa, kana da uzuri ko baka da uzuri? Shi yasa Allah mai girma ɗaukaka ya sake faɗi a cikin Suratu Taha, yana cewa walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi lakalu me rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatik. Allah ya ce inda mun halakar da mutane da azaba kan mu aiko annabi Muhammad. Shin jama'a, mahaifin annabi yana duniya ne bayan annabi ya zama manzo? Mahaifiyar annabi tana duniya ne bayan annabi ya zama manzo? Sai Allah ya ce to ba dan kada mu, inda a ce mun kama su da azaba tun kafin mu aiko manzo, lakalu wallahi da suna da hujja da za su ce mana rabbana ya Ubangijinmu laula arsalta ilaina rasula, me yasa baka aiko mana manzo ba? A iya sani na Allahu ya alamu, mahaifin annabi bai san ɗansa annabi ba ne. A iya sani na wallahu a'lam, mahaifiyar annabi bata san ɗanta annabi ba ne. Bisa zahirin ilimi ba sani ba. To sai a ce da ka aiko mana manzo mu bi ayoyinka. To shikenan Allah mai girma da ɗaukaka da kansa kuma ya ce, eh, baya kama kowa da azaba sai ya aiko manzo. A ina ya faɗi wannan magana? Sai ya ce, zalika bi allam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahluha me gafilun. Allah ba zai halakar da al'umma, ya halakar da gari akan zalunci bayan mutanen garin ba su san da addinin ba, ba a turo mai karantar da su ba, suna mara kana ba su san da wani abu wai addini ba, Allah kuma ya halakar da su, Allah ba zai haka ba. Jama'a, waɗannan ayoyi sai malamai suka ce to sakamakon waɗannan ayoyi, wannan hadisi da Imam Muslim ya kawo a cikin sahihinsa cewa mahaifinsa da mahaifiyarsa suna wuta, musamman dai wanda ya ce ma wani inna abi wa abaka finnar, sai malamai suka ce wannan hadisul ahad ne. Abin da ake nufi da hadisul ahad shine wanda hanyar da aka samo shi hanya ɗaya ne. To hadisul ahad kuma bai kamata ya yi karo da waɗannan bayyanannun ayoyin da Allah ya ce ba zai azabtar da mutane ba tare da ya tura musu manzo ba. Sai aka ce to a fifita a yi rujuhanin waɗannan ayoyin akan wannan hadisin. Ba fa an karyata ba ne, kamar abu ne a ce maka a almukaranatu wa tarjih. Hujjoji ne kowanne an yarda hujja ce, amma a ɗauki wanne ya fi ƙarfi. Jama'a, waɗannan ayoyin da wannan hadisul ahad wanda mutum ɗaya kawai ya ruwaito a cikin Sahihu Muslim, da waɗannan ayoyi wanda ayoyin Alkur'ani tawatirai ne, wanne ya fi ƙarfi kenan? To sai wasu malamai suka ce a bar wannan maganar, wallahu a'lam, amma a kyautata zato ga iyayen manzon Allah. A kyautata zato ga iyayen manzon Allah. Wannan kuma bai nuna an karyata annabi ba, an yi muqarana ne bainal adilla. To sai wasu suka ce a'a, tunda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babansa yana wuta, to a yadda. To amma in ka yadda ma abin tallatawa ne? Bayan kuma Allah mai girma ɗaukaka yana gaya mana a cikin Suratul Mulk Tabara, Allah yake cewa ‘yan wutan da za a jefa su wuta, me yace? Kullama ulkiya fiha fawjun, me za a yi? Alam me? A sai duk wanda zaka gan shi a wuta sai ya ce eh, an tura masa manzo. To sai a tambaye ka, in ka kai mahaifiyar annabi ko mahaifin annabi a wuta, wani manzon za ta ce ya zo mata? Wani manzon za ta ce ya zo mata? Saboda haka wannan abun ina iya ƙoƙari na in kauce ma wannan maganar, saboda ba na jin daɗinsa, kuma ni na tabbata ba kishin addini ba ne. Ka zo ka ɗauko alkalami ka yi rubutu, ka ce wa za ka tallata wa duniya iyayen annabi ne a wuta, alhali kuma annabin nan ya je kan kabarin mahaifiyarsa ya yi kuka da hawaye, bakin ciki ko murna. Shine kai ne mai tallata a duniya wannan abu? Kai da ya kamata ka yi kuka, ka yi bakin ciki, ka roki Allah ya kawo mafita. Watakila wannan addu'ar da tausayawar ta shafi rayuwarka kai ma, ta shafi iyayenka kai ma. To saboda haka wannan darasi da ake ta maganganu a kai, matsalar ɗan Najeriya kenan. Sai ka ga in matsala ta zo irin wannan, sai a koma a kama yaki gadan-gadan, da mara ilimi da mai ilimi, kowa sai ya shiga ciki. An cika wannan abun a social media, sai a zagi wannan, sai a to duk waɗannan abubuwa wallahi ba su ne hanyar maganin abun ba. Ba za su yi maganin abun ba. Kuma kullum abin da nake nanatawa shine darussan da ke gabanmu a ƙasar nan wanda muke buƙata, wallahi wallahi akwai masallata mushrikai a Najeriya, ko babu su? Shirkar ma ta haccin naman mutum ana yi. Akwai masallata masu sujada wa gunki. Yaushe muka gama da wannan wa'azi akan tauhidi har muke son mu bi salsalan iyayen annabi mu gaya wa duniya? Yaushe muka gama da wannan? A sai masu wa'azi ba san abin da ke gabansu ba? Da annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika Mu'az bin Jabal zuwa Yaman, ga uslubu da'awa a nan filla filla.
Yace masa innaka tati qauman min ahli alkitab falyakun awwala ma tad'uhum bihi shahadati Allah ilaha illallah, wa fi riwayatin ila an yuwahhidu Allah. Kaga wannan shine ake kira scale of da'awa. You prioritize what is more important to your community. Dole ka fifita abin da ya fi muhimmanci ga al'ummarka. Kama yi wa'azi mana wa attajiran da ba su ba da zakka a wannan lokaci. Kama yi wa'azi mana wa yaran da suka kangare suna shaye-shayen kayan maye ko sallah ba sa yi. Jama'a, ba zai fi amfani ba? To don haka wannan ba shi ne ilimi ba. Wallahi mai ilimi yana tuna ina zai ja mutanensa ne, wani irin direba ne wannan, ina za ka kai mu? Sannan kuma on the other hand, ni ra'ayina, wallahu a'lam, duk yadda mutum ya faɗi maganar da take ta saba wa ra'ayina, in ya danganta wannan maganar da wani dalili na ilimi, to idan ban gamsu da hujjar ba, to abin da ni nake da ra'ayi shine malamai su taimaka su bi abin a cikin siyasa, ba kuma tsoro ba ne, su ma su ba da hujja ta ilimi, kar su damu kansu da sai sun yi zagi, kar su damu kansu da sai sun ci mutunci, su bayar da hujja ta ilimi akan abin da yake ɗin ba shi ya fi ba. Ya fi mutum ya yi amfani da kalma ta ɓatanci ko ta zagi, saboda wannan ke sa jahilai su hau kan social media su kuma su ci mutuncin manya-manyan maluma. Wallahi Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi ya yi magana akan wannan, yana cewa fa inna radda bi mujarrad shatami wa tahwil fa innahu la ya'jizu anhu ahadun, fal insanu law annahu yunaziru ahla alkitabi wal mushrikina lakana alayhi an yadhkura min al-hujja ma yubayyin bihi al-haqq alladhi ma'ahu والباطل الذي معهم، لأن الله تبارك وتعالى يقول ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن، ويقول أيضا ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. ابن تيمية haka ya ce. Ibn Taymiyyah yana cewa shi fa malami idan zai yi jayayya da ma'abuta littafi, su ne Yahudu da Nasara ko wal mushrikina da kafirai wanda ma ba su karɓi musulunci ba, in ta kama za ka yi mukabala da su, lakana alaihi an yazkura min al-hujja, to da abin da ya zama wajibi a kansa ya zo ya ɗauki maganan nan da suka faɗa ya yi bayani da hujjoji. Hujjan nan da zai faɗa ita ce za ta bayyana ɓarnar da suke kai da gaskiyar da shi yake kai. Hujja ce za ta bayyanar da wannan. Kar ka ji fushi, duk yadda kake jin san manzon Allah, duk yadda kake jin san sahabban annabi, duk yadda kake jin san alkur'ani, in aka soke ka to ka yi ƙoƙari a cikin hikima da basira, a cikin kwanciyar hankali ka gaya mutane abin da za su gane. Don Allah ya ce wa qulu lin-nasi me alhusna, in za ku gaya mutane magana ku gaya musu magana mai kyawu. To sai ya ce to lakana alaihi an yazkura min alhujja ma yubayyinu bihi alhaqq alladhi ma'ahu. To da ya zama wajibi akan ka kai mai son fitar da mutane daga wannan duhu, daga wannan bata, daga wannan halaka da aka jefa su ciki, sai ka nutsu ka bayyana hujjoji da za ta tabbatar da bacin abin da wancan mai maganan yake kai, ka bayyana hujjoji da za su tabbatar da gaskiyar da abin da kai kake kai. Amma ka sani in za ka yi wa mutum raddi bi mujarradin shatami, kawai ka danna masa ashar, in ji Ibn Taymiyyah, da tsagoran zage-zage, wata hawil, ko ka ce a tsoratar da shi, hukuma ta kama wannan ɗan iska, fa innahu la yajizu anhu ahad. Ibn Taymiyyah ya ce wallahi ba wanda bai zai iya ba, dan tasha ma zai iya wannan irin raddi. Shi yasa sai Ibn Taymiyyah ya ce hujjansa akan wannan, Don Allah ma sai da ya ce wa annabi wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Kar ka yi jayayya da ma'abuta littafi ko hanyar magana faɗa in faɗa ko hanyar rubutu da dai shauransu, fa sai da abin da yake mafi kyawu. In su sun gaya maka mummunan magana, kai ka faɗi magana da take ita take da amfani. Sannan kuma sai Ibn Taymiyya ya ce kuma Allah da ya ce wa annabi yayi da'awa, ai cewa ya ce masa udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ka kira mutane zuwa ga hanyar Ubangijinka da hikima, ka kira mutane zuwa ga hanyar Ubangijinka da wa'azi mai kyawu. Sannan in za ka yi ja in ja da wanda ke kawo barna cikin al'umma, wa jadilhum billati mai hiya ahsan. Ka yi jayayya da shi da abin da ke mafi kyawu. Babu abin da yake mafi kyawu kamar me wa'azi da hujja. Wa man ahsanu qawlan mimma da'a ila Allah, ko ba haka Allah ya ce ba? To saboda haka babu wata kalma mafi kyawu kamar kalmar wanda ya kira zuwa ga addinin Allah da hujja da dalili. Shi yasa Allah mai girma ɗaukaka yake cewa duk waɗanda suke faɗa da annabi, in an gaya musu gaskiya suka kiyarda, sai a ce kul hatu burhanakum, kul hatu burhanakum, kul hatu burhanakum. Me ma ake nufi anan? Kai ka kawo hujjan kenan da ya gajiyar da su. To duk wanda yake ganin ba daidai bane ya kawo hujja. Don haka wannan hadisin da ake magana mun karanta shi tuni, amma ina son tabbata maka ba za ka ga wani mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar shahararrun malamai su ɗauko waɗannan hadisai kawai su yi masa littafi don su karanta wa duniya cewa iyayen annabi na wuta. A'a, idan karatun su ya biyo kan hadisin ne za su yi sharhi su wuce. Malam, abin da annabi ya je yana kuka da hawaye akan bakin cikin abun shine kai kake jin daɗin ka tallata, kuma a yi magana ka ce wannan shine ilimi? Don haka wannan ba ilimi ba ne. Sannan kuma me muke da bukata a wajen sanin wannan a yanzu a cikin addininmu? Da Allah ni ina son tambaye ku, ku gaya min gaskiya saboda Allah, me ka karu da shi yanzu? Idan ana maganan dangantaka, ai ga Abu Talib, ko? Tun da babban annabi ne ya rasu, kuma annabi ya yi hadisi mashahuri, har annabi yana ce masa la'astaghfiranna laka malam unha ank, zan nema maka gafara Allah in ba hana ni ba. In kana son ka nuna mutane ƙarfin tauhidi cewa ba wata dangantaka da za ta kare ka, kayi misali da wannan. Saboda menene? Saboda shi Abu Talib ya riski da'awan manzon Allah ya ki imani, amma waɗancan ba su riska ba. Waɗancan ba su riska ba. Annabi ya je kan kabarin mahaifiyarsa yana kuka da hawaye, kai kuma ka ce sai ka tallata a duniya? Haba, haba ɗan uwa. Wannan ba shi ake cewa ilimi ba. Shi yasa muke da saɓani da mutumin nan a wurare da yawa. Kuma wani abin da zai baka mamaki, wai da ya tashi zai yi bayani kamar yadda aka ce mun an ji ni ban ji ba. Wai a BBC sai da aka yi magana wai lokacin da Sha Bakar Ahmad kuma ya rubuta Aqidatu Sahiha, bayan ya yi tafiya, Sheikh Ismail ne ya ɗauka ya je karanta a masallaci. Saboda haka in abu gaskiya ne baka jin tsoro. To ai ba irin wannan bane, gaskiyar wace amfani za ta kawo wa al'ummar wannan zamani? Ita wannan gaskiyar da baka ji tsoron faɗar ta ba ɗin, wani amfani wannan gaskiyar za ta kawo? Wani cutarwa wannan gaskiyar za ta haifar? Me yasa annabi ya hana Mu'azu faɗin cewa wanda ya mutu yana tauhidi zai shiga aljanna na lokaci? Ba gaskiya ba ce? Saboda a lokacin za ta cutar, ba ta da wani amfani, kar mutane su dogara da wannan. To yanzu kai da kake ƙoƙarin ka gaya duniya a ce kowa iyayen annabi na wuta, sai ka gaya mun wani amfani wannan gaskiyar ta kawo. Amma aqidatu sahiha bi muwafaqati shari'a, wanda Sha Bakar Ahmad Gumi ya rubuta, yayi magana akan aqidar tsarika, yadda mutane suka dulmiya cikin halaka a wannan lokaci, ana son a kubutar da su ko ba a so? To karanta wannan littafi a wannan lokaci yayi daidai da a ce mahaifiyar annabi ko mahaifin annabi na wuta? Wallahi tallahi mutumin nan Allah dai ya sauke. Kuma abin da zai baka mamaki shine ya rubuta littafi ya soki Sheikh Ismail Idris, ya kafirta Sheikh Ismail Idris, ya rubuta ya aiko wa Sheikh Sani Yahaya a Jos. Nana mantawa. Na ga littafin nan, mun je wani taro, na ce a bani kwafi. Fefa ne haka kamar wasiƙa. Ina zuwa da na karanta, hankali na tashi, maza na zauna a nan garin na masa rubutu, na ce arraddu wan nasiha. Na rubuta wani ƙaramin pamphlet, na ɗauko waɗannan abubuwan da yake tuhumar malam a kai ko tuhumar mu, sai na bashi amsoshinsu a rubuce. Ina jin bai wuce shafi 25 ko 30 ba, na aika masa, aka kai masa har Jalingo. Bayan ya kafirta malam Ismail Idris, ya kafirta mu gaba ɗaya a cikin littafin. To maimakon da ya ga wannan, kuma ni fa kun ji abin nan ce arraddu wan nasiha, raddi da nasiha. Wallahi na yi iya ƙoƙari na ba faɗi maganan da za ta tada hankali a ciki ko suka ko rena mutuncinsa ba. Amma in gaya maka, da ya je kawai sai ya zauna ya ɗauki lokaci da shekaru, sai ya rubuta wani littafi gato, risalatani maftuhatani ila za'imi jama'atul ismailiyya. A'a, fara'aitu alkitaba ashadd min al-ula wa ankar. Sai na ga wannan littafin ga girma ga muni, ya fi na farkon ma muni. Ya ce ai kafircin Malam Ismail Idris a ciki fa ya fi kafircin yan ɗarikan Tijjaniya, ya fi kafircin ma Inyas, ya fi kafircin Ahmadu Tijjani, wallahi a ciki. Na ce ok, to ni ma nan sai na ɗauki alkalami kuma na yi masa raddi shafi kusan 300 ko 200 da wani abu, kuma aka mai da shi littafi. Ni ma na yi masa raddi, na ce manarul haƙƙi fin raddi alal afak. Yawwa, manara ta gaskiya ga ta nan ta hasko tana raddi akan mai kirkiran karya. Duk abin da ya faɗa na ɗauko ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, na bi na warware in ka masa hujjan da muke da ita da sauransu. To ya kafirta Sheikh Ismail Idris shekaran jiya, yanzu wai da a wannan kuma wai da Sheikh Ismail Idris zai yi kwatance. To da Allah da aikin malam ɗin da nashin manufarsu guda, irin su guda, fa'idar su guda. To kaga wannan mutum ni na gama ajiye shi. Ina ba da shawara wa shugabanninmu don girman Allah, a Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya. Ina ba da shawara Sheikh Sa'id Hassan Jingir. Ina ba da shawara Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun. Ina ba da shawara Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da manya-manyan malumanmu, don Allah ku fitar da wannan mutum cikin lissafi. Komi yayi ku zuwa masa ido, muna nan matuƙar muna raye, wallahi abun ayi magana ne za mu yi. Kar ku damu da su don Allah. Ku yi mana wannan alfarmar, zai ƙarfafa mana gwiwa. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, duk wani bincike da za a yi, kaga kamar Sheikh Albani shi ma ya tafi akan wannan ra'ayi, lallai iyayen annabi na wuta, su wane ne su Askalani da shauransu. Amma ina son in kara nanata muku, babu wanda ya ɗauki alkalami ya rubuta littafi na musamman ya fitar don tallata wannan. Kawai abin da suke ƙoƙari shine a haɗa hadisin. Babban ma abin da suka yi hujja da shi, in ka duba kamar cikin littafin da ake kira Adwa'ul Bayan na Sheikh Muhammadul Amin Shankidi, tafsirin sa na Alqur'ani, da ya zo ya kawo wannan maganan, yayi magana ya magana, sai ce to abin da kawai zai samu iya haɗa hadisan nan da ayoyin nan su tafi a daidai, wani bai kore wani ba, shine ya zo an ruwaito cewa ranar alkiyama in aka zo aka tura ‘yan wuta wuta wanda aka turo musu manzanni, aka tura ‘yan aljanna aljanna wanda aka turo musu manzanni suka yi imani, to wanda ba su samu manzo ba sai su tsaya su ce Allah mu ba mu samu manzo ba. Idan suka tsaya suka kai wa Allah wannan kuka, sai Allah ya ce to shikenan, zan ba ku umarni za ku bi? Su ce za mu bi. Zan ba ku umarni za ku bi? Su ce za mu bi. Zan ba ku umarni za ku bi? Su ce za mu bi. Sai ya ce to shikenan, ina umurtan ku duk ku shiga wuta. Idan ya ce duk ku shiga wuta, da yawa daga cikinsu za su kama gudu su nemi inda wuta take su fada. Wasu za su ja jiki su tsaya su ce a'a, mu baka turo mana manzanni ba, dan me za mu shiga wuta? An rabu gida nawa kenan? Sai malamai suka ce Sai Allah ya ce to waɗanda za su shiga wutan nan ku tsare mana su, wanda suka ki zuwan nan ku tsare mana su, kowanne a raba su. To ga wanda suka ce su tunda ba a tura musu manzanni ba su ga dalilin shiga wuta ba, waɗannan kuma da aka ce su je wuta sun yadda mahalicin su ne umarce su sun yi da'a. Sai a ce to kun ga waɗannan da na ce su shiga wuta suka ki shiga, ni na san halin bayina, su ne waɗanda da na turo manzannin ma da ba su yi imani da su ba. To a lokacin an jarabe su sai a ce su yi wuta. Da na turo manzannin, to masu faɗa da manzanni kenan. Kun ga wanda nace su shiga wuta suka bi ɗin nan, to su ne wanda da na turo musu manzanni da sun bi su kamar yadda suka bi wannan umarnin nawa, sai a kai su aljanna. Akwai wannan jarabawar wadda za a yi shi ranar alkiyama. Amma Ibnu Abdul Barri sai ya ce a'a, shi bai yadda ba. Waya za a yi jaraba mutum ranar alkiyama? Ranar alkiyama ba ranar jarabawa ba ne, ranar ba da sakamako ne. Na an ce maliku yau me yau din, mamallakin ranar sakamako. Ya ce ya za a je a jaraba mutane? Shi bai gamsu da wannan ba. Sai aka ce a'a, ya kamata ka gamsu. Me yasa ya zama wajibi ya gamsu? Aka ba shi hujjoji, ni ma kuma na yarda da waɗannan hujjoji. Daga ciki sai aka ce masa kana tuna ayan da Allah ke cewa yawma yukshafu an sakin wa yud'auna ila sujud fala me? Yaushe ne wannan rana? Ranar sakamako ne. Allah zai yaye kwabri, shine alhaqu fil ma'ana fi ma'ana sak. Allah zai yaye kwabrinsa, kwabrin Allah irin wanda ya dace da shi, ba irin naka kona ba. Masu imani za su gani, munafukai su kasa gani. Sai ba mu gani ba mu. Allah ya yi kwabrinsa, ba mai gani sai mai imani. Munafiki ko idan su goma dai ba zai gani ba. Sai mu ba mu gani ba. Sai Allah ya ce to duk ku yi mun sujada. To an ba da umarni a nan ko ba a bayar ba? Ana ba da umarni, masu imanin gaske suna haka sai su yi sujada. Wanda suke munafukai a duniya an za su yi sujada sai bayan su ya kame, in suka matsa sai sun yi sai su faɗi. To an ba da umarni a wannan ranar ko ba a bayar ba? Kuma hadisi ne ingantacce yana cikin Buhari wannan fassara. Na biyu kuma aka ce Ibn Abdul Barri, ranar alkiyama in aka zo za a shiga aljanna ko wuta, Allah ya ce wa in minkum me ha ai hawowa kan siradi a wuce ma takalluf ne, aiki ne, ai kowa ne zai iya wucewa. To don haka a ranar alkiyama ma Allah yana jaraba bayi. Eh, sai kenan in an ce zai jarabe su da wannan umarnin bai zama abin mamaki ba. Amma duk abin da nake faɗan nan, ni ban ga hikima cikin ayaya ta wannan al'amari ba. Mu bar wa Allah al'amarinsa, mu dai mu yi ƙoƙari mu gama lafiya. Allah ka zaɓa mana abin da yake mafi alheri gare mu duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Don haka kun ga yadda addini yake kenan. Kuma daga ƙarshe ‘yan uwa, wallahi tallahi mu daure mu daina zagi, mu daure mu daina zagi, musamman masoya a cikin social media. In ran wani ya ɓaci zai la'anci mutum, zai tsine masa, zai yi kaza, zai yi kaza. A'a, ba a haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa laysal mu'minu alla'an, mu'mini ba mai yawan zagi ba ne, walal bazi, ba mai abubuwa ne na alfasha ba, wala fahishin min alqawli, ba mai faɗin miyagun kalmomi ba ne. Saboda haka mu abin da muke da shi shi za mu ba da. In mutum yayi ba daidai ba, abin da nake ba ku shawara, ku ba wa maluman ku dama su dubi wannan al'amari a babin ilimi su ba su ansa. Amma ku fito kuna zagi, kaga yanzu idan ni na ji bakin cikin abin sai na zagi wani, kaga ni ba kowa ba ne, ni ƙaramin almajiri ne, ko ba haka ba ne? To yanzu sai na tura zagi, ni a matsayina na Talhatu Abubakar, in ka zagi ni sau 1000 me kai aikin banza. To sai ka ji haushin wannan sai ka tura zagi ka zagi Sheikh Sani Yahaya, da Allah baka cutar da ni ba? Ko ka ji haushin wannan zagin nawa sai ka tura zagi ka zagi Sheikh Sa'id Hassan Jingir, baka cutar da ni ba? Ko ka ji haushin wannan ka tura zagi ka zagi Sheikh Yusuf Sambo, baka cutar da ni ba? Ko ka ji haushin wannan ka tura zagi ka zagi Sheikh Nasiru Abdul Muhi, baka cutar da ni ba? Saboda haka dan Allah matasa ku daina damuwa da maganar zagi. Hujja ce za ta warware kowace matsala, ba tashin hankali ba. Matakar addini ne. Allah ya ce fa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Saboda haka koda waɗannan hadisai kamar yadda na faɗa ɗaya suna nan, amma yana daga cikin Damsul basira, toshewar ƙwaƙwalwa da rashin sanin uslubu da'awa, ka ce shine darasin da za ka ba wa duniya a yi ta rigima a kai a wannan lokaci. Ga a lot of abubuwa, we have a lot of challenges na muke da shi a ƙasar nan na addini, amma mun kasa yi, sai mu ce za mu je mu binciki makoman iyayen annabi. To Allah ya kare mu. Assalamu alaikum.